Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato a duniyan nan duk abin da kake zai ɗau ƙarshe ne wata rana. Aka ce kwana dubu na ɓarawo amma kwana guda na mai kaya. Duk abin da ka kasance kana yi a cikin wannan duniyar zai ɗau ƙarshe ne. Duk wani abu da ka gani a cikin wannan duniyar zai ɗau ƙarshe ne. Kuma wannan ya samo asali ne duba da cewa duniyar da kanta ita ma tana da ƙarshe. Kasancewar duniya tana da ƙarshe, kenan ya zama duk wani abu da zai fito a cikin wannan duniyar shi ma ya zama dole ya ɗau ƙarshe. Amma da yake lahira ita gida ne na har abada, gida ne na tabbata, sai ya zama kuma duk wani abu na lahira zai tabbata ne, zai ci gaba ne da kasancewa. Yanzu mu tsaya mu yi ma kanmu wata tambaya, tsakanin duniya da lahira wanne ya kamata mu ba muhimmanci sosai? Duniyar da za ta ɗau ƙarshe ko kuma lahirar da za ta tabbata har abada? Abin da za mu yi magana akan shi a yau shine wani matashi terrorist ɗan Mali da aka kama yanzu. Ya yi wani bidiyo kafin a kama shi. A kwanakin nan akwai wani hari da aka kai a Mali, ban sani ba idan kun samu labari, to yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai wannan harin. Ya yi wani bidiyo inda a cikin bidiyon yana ganin shi terrorist ne, yana ganin yana da bindiga, don haka yana da ikon yin duk abin da ya ga dama, ai babu wanda ya iya dakatar da shi. Ya manta da cewa komai a cikin duniyan nan yana da ƙarshe. Ba zan saka muku bidiyon da ya yi ba, saboda YouTube za su iya goge ma wannan bidiyon da na yi gaba ɗaya, saboda YouTube ba sa so ana saka irin waɗannan abubuwa. Kenan zan fassara muku abin da ya faɗa ne. Ya yi magana ne da yaren Jula, waɗanda suke Cote d'Ivoire sun san yaren da ake kira da yaren Jula ko in ce Gwaranci. Duk ma na kasance ina jin wannan yare ne saboda a nan Cote d'Ivoire ma ana yin shi. A cikin jawabinsa ina ganin ya riƙe bindiga, yana da iko, zai iya duk abin da ya ga dama. Yana magana ne akan cewa za su riƙe Assimi Goïta. Assimi Goïta shine sojan Mali wanda ya karɓi mulki a hannun azzaluman shugabanni. Ƙasar Mali ce ta fara wannan kudeta wanda sojoji suka karɓi mulki, sai daga baya Burkina Faso, sai bisa bisan ga Nijar ita ko ta yi. Kenan a cikin bidiyon sai ya ce suna kan hanya, ai za su kama Assimi Goïta, ai za su yi masa kudeta, kenan ya kasance su ne za su karɓi mulki, ko dai ban sani ba wani projet ne suke shirin yi. A cikin bidiyon sa can zuwa ƙarshe zan yi muku takaitaccen jawabi ne, ba zan faɗi duk abin da ya faɗa ba. Sai yake cewa da yaren Jula, kamar yadda sojojin Mali suke so su rayu, su kuma waɗannan terrorist haka ne su kuma suke so su mutu. Kenan kamar yadda sauran mutane suke son rayuwa, su kuma terrorist haka ne su kuma suke son mutuwa. Kenan dai yana nufin a shirye suke su mutu, a shirye suke su yi komai domin yin abin da aka ce su yi. Sai yanzu bayan sun kai wannan hari da ya faru a kwanakin baya, sai yanzu suna kan wata hanya sun tafi domin su ƙara kai wani hari a can, sai Allah bai ba su nasara ba. Kasancewar komai a cikin duniya na da ƙarshe, shi kuma ƙarshen shi ya zo kenan. Sai Allah ya ba sojojin Mali ikon kama shi a can. Dama ai an ga bidiyon da ya yi, bidiyon ya kewaya ta ko'ina a cikin Mali. Sojojin Mali ma sun ga wannan bidiyo. Sai aka kama shi, aka ɗaure shi. Hatta ma inda aka ɗaure shi sojojin Mali sun yi bidiyo, shi ma ba zan saka muku a nan ba sabida bai da kyan gani. A cikin bidiyon da waɗannan sojojin Mali suka yi, sai suka nuna shi gashi nan dai sun ɗaure shi yana zaune, ana yi masa tambayoyi, ana yi masa azaba da dai sauransu dai. Aka tambaye shi, ya ce ƙwarai da gaske shi ne wannan bidiyo. Sai kuma wai zuwa ƙarshe ya ga cewa ya fara shan wahala, sai ya ce ai shi ma ɗan Mali ne da sauransu dai, minana minana. Irin dai abin da ya faɗa a baya ana so ya ƙara maimaitawa, amma shi kanshi ya san da cewa ƙarshen shi ya zo. Yanzu galibi sai ku ga a nan ne ake samun matsala. Yanzu mafi yawanci idan aka kama terrorist sai ku ji an ce ai za a yi sulhu ne da su, shi kenan a sake su su tafi su ci gaba da rayuwarsu wadda suka saba yi. Wannan wata hanya ce da ke buɗa wa sauran mutane da ke son shiga cikin terrorist su shiga. Za su shiga su yi kashe-kashen mutane, su kashe iyayen wasu, su kashe 'ya'yan wasu, su kashe matan wasu, su kashe mazajen wasu. Sun san da cewa da ƙarshe idan aka kama su za a yi sulhu ne kawai a bar su. Yanzu wanda shi bai tsaya ya yi wani tunani ba ya kashe rayuka, shi me za a jira a gare shi idan aka kama shi na cewa wai za a yi sulhu da shi a sake shi? Su duk rayukan da ya kashe, irin barazanar da ko in ce irin dai tashin hankalin da ya tare a cikin ƙasa duk ya tafi a banza kenan. Sai ku ga galibi haka ne ake. A kama terrorist, an tabbata da cewa terrorist ne, za a yi masa tambayoyi, za a yi sulhu, shi kenan a bar shi ya tafi. Galibi wannan ne ake yi. Me ya kamata a yi idan aka kama terrorist?
Abu na farko shine a matse su sosai, a gana masa azaba har ya bayyana, har ya fitar da gaba ɗaya sirrukansu, har ya fitar da wuraren da suke son kai hari, har ya fitar da tawagarsu da dai sauransu dai. Ta haka kenan su kuma sojoji hakan zai taimaka musu ne domin ci gaba da gudanar da aikinsu. Daga ƙarshe me ya kamata a yi masa? Kamar yadda ya kashe rayuka ba bisa ƙa'ida ba, shi ma bai kamata a ce an bar shi ba. Ai dama babban tashin hankali a cikin wannan al'ummar mu shine rashin aiki da abin da Allah ya yi hukunci a kansa. Allah me ya ce? Wanda ya kashe a kashe shi. A duk lokacin da ba a bi hukuncin Allah ba, to za a shiga ne cikin babbar matsala, za a shiga ne cikin tashin hankali mara lissafuwa. Tun farko da a ce wanda ya kashe ana kashe shi ne, wani zai ji tsoron ya kashe, amma kasancewar wani ya san idan ya kashe za a yi sulhu da shi ne a bar shi, zai sa ne mutane da yawa su ma su ci gaba da kashe rayuka saboda sun san kawai za a yi sulhu ne a bar su su tafi. Rashin aiki da hukuncin Allah shine ke tayar muna da fitina a cikin al'ummarmu.